أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari namu na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau 19 ko ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1441, kuma shi ya zo daidai da 18 ga watan goma shekarar miladiya ta 2019. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara, wannan shine majalisinmu na 184 a cikin tafsirin wannan sura. Gabanin mu shiga ayar da muke tafsirinta, wato aya ta 228, a ɗan tsokaci ne ƙarami amma mai mahimmanci da ya kamata mu. Babu shakka a koyaushe a ko'ina musulmi suna daga cikin al'ummomin da suka fi kowace al'umma son zaman lafiya da kare haƙƙoƙin mutane. Ba za a ce babu masu laifi a cikin musulmi ba, wannan ba a taɓa samun haka ba, a samu wata al'umma da babu masu laifi a cikinta. Hatta a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake duniya akwai masu laifi cikin musulmi, amma dai abinda tarihi ya tabbatar ya nuna mana shine duk a cikin al'ummu babu al'ummar da ta kai al'ummar musulmi adalci da son zaman lafiya da kyautatawa abokan zamanta. Wannan abin da tarihi ya tabbatar da shi kenan. Kuma hatta su kansu waɗanda suke maƙiyan wannan al'umma ɗin a rubuce-rubucensu sun tabbatar da haka. Saboda lokacin da al'ummar musulmi take ganiyar ƙarfinta, lokacin da ta riƙe ƙasashe manya-manya daga cikin ƙasashen Turai, sun tabbatar da sun nuna adalci, sun nuna gaskiya, sun ba wa kowa haƙƙinsa, abinda ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihi, a ce al'ummar da take da ƙarfi ta yi rinjaye ta yi nasara akan abokin gabanta kuma ya kasance ita ce al'ummar da ta fi tausayi. An ga wannan tare da musulmi a Andalus, an ga wannan tare da musulmi lokacin da musulmi suka yi galabar ƙwato Ƙudus daga hannun Asalibiyuna. An ga yadda aka riƙa ƙoƙarin kiyaye rayuka da dukiyoyi da mutunci. Su da kansu sun rubuta wannan. Saboda al'ummar musulmi a koyaushe tana daga cikin al'ummar da tafi kowace al'umma kwatanta gaskiya. Idan akwai gurɓacewa a cikinta ta wani ɓangare, akwai gurɓatattu, akwai lalatattu, akwai marasa gaskiya, To marasa gaskiyar da suke cikin sauran al'umman sun fi da suke cikinta. Gurɓatattun da suke cikin wasu al'umman sun fi wanda suke cikinta. Duk wani abin da za ka ce akwai shi na rashin kyautawa a cikin wata al'umma, a cikin wato al'ummar musulmi, to akwai ninkin ba ninkinsa a cikin sauran al'ummu. Duk wani abin da za ka ce mara kyau ne a ce akwai shi a cikin musulmi, to akwai ninkin ba ninkinsa a cikin sauran al'ummomi. Duk wani abin da za ka gan shi mai kyau ne a cikin wata al'umma, to akwai ninkin ba ninkinsa a cikin al'ummar musulmi. Wani haka tarihi ya nuna, kuma haka yanzu duniyar take tafiya. To amma abin da wato yake ciwo al'ummar musulmi tuwo a ƙwarya shine rashin nuna musu adalci a cikin komai, a ko'ina. Wato akan nuna rashin damuwa da sha'anin musulmi. Idan abu ya faru na rashin kyautawa ta ɓangaren su, to in ka je da za a duniya za ta taso ta hayayyako, ba zai tsaya a kan wanda ya yi laifin ba ma, duk wani wanda yake da alaƙa da wannan addinin sai abin ya shafe shi. Kuma masu caccakar ta ba daga waje har daga cikinta, za ka ji masu caccakar ko'ina gaba ɗaya a ta wato ko'ina ka kasa kunne diri za ka ji. Amma idan ita aka yi wa laifi, idan al'ummar musulmi aka yi wa laifi, to laifin da aka yi musu wani abu ne da bai taka kara ya karya ba, duk kuma girmansa, kuma masu ba su isa su yi maganar an musu laifi ba. Me zai sa za su yi magana? Waɗanda za su fara daka musu tsawa akan su yi shiru daga cikinsu suke, ba ma sai an je daga waje ba. Wanda yake maƙiyinka, wanda baya son ka, ba zai damu ba don wani abu ya same ka, kuma muninsa, kuma bai kamata kai ka damu ba don shi bai damu ba. Don me zai damu? Abin da yake so ya ga ya same ka ne ya same ka. To amma abin takaicin ya kasance wanda kake ganin ya kamata ya nuna damuwarsa da takaicinsa, wato wanda yake naka, shi kuma ya riƙa jin haushinka don me ka damu. To wannan shi yafi komai ban haushi. A 'yan kwanakin nan abin da ya fi komai ɗaukan jan hankali shine batun yaran Kano da aka sace, aka je aka mayar da su bayi, aka canza musu addininsu, aka canza musu yarensu, aka canza musu al'adarsu, aka canza musu rayuwarsu gaba ɗaya. Allah da ikonsa aka samu wasu jami'an tsaro jajirtattu waɗanda suke da kishin al'ummarsu, suka yi ruwa da tsaki, suka yi aiki tukuru har suka gano bakin zaren, aka kuma gano wasu kaɗan daga cikin irin waɗannan yara da suka shiga cikin wannan mummunan yanayi. Don waɗanda aka sace ɗin aka yi masu irin wannan an daɗe ana yi, to amma ba a ma tsaya a yi binciken me yake faruwa ba, sai yanzu da wannan abin ya bayyana ta hannun waɗanda suke da kishi. To inda a ce wani mutum ne guda ɗaya daga cikin musulmi, ko biyu ko uku, ko wata 'yar ƙungiya ta wasu ɓata gari suka je cikin wata al'umma cikin al'ummun da suke makotaka da mu, suka ɗauko yara suka zo nan suka yi musu irin wannan, to da yanzu duniyar gaba ɗaya ta ɗaudiri, ta ɗumama. Da yanzu har Majalisar Ɗinkin Duniya sai kaji ta motsa, billahi lazi. Wallahi har Majalisar Ɗinkin Duniya sai kaji maganar. Da yanzu kaji an yi kwamitoci ciki da waje. Da yanzu an fara shiga bincike da kama ma wasu waɗanda watakila ma ba su san me muke faruwa ba. To amma ka duba a cikin ƙasar ma, ba a maganar waje, a cikin ƙasar ma wanda ya kamata a ce sun buɗe baki sun yi kakkausar suka game da al'amarin, haushin masu maganar ma suke ji, wanda yake maganar ma haushinsa ake ji. Don wannan.
Na ga wata ɓata gari a cikin musulmi, wata ɓata gari tana rubutu tana cewa ita kawai abin da ya dame ta ya za a kama su a mai da su bayi. Wannan shine babban matsalar ma, problem din shine kama su a sayar da su. Ita a mai da su Kirista ba komai ba ne ita a gurinta. Sakarai. Wannan ma maganar da take faɗa tana faɗarta cikin wani yanayi irin kamar ma ba wai wani abu ne babba ba ma, ba wata damuwa ba ce ta kai ta kawo. To amma in har akwai abin damuwar ma, in akwai problem ma, a ce an kama su an sayar da su shine problem ɗin ita, an yi trafficking ɗinsu shine problem ɗin. Mu kuma ba trafficking ɗin ne babban problem ɗin a wurinmu ba, canza musu addini, canza musu addini. Don wannan ya fi komai matsala. Gara wanda zai kama ya kashe akan wanda zai kama ya canza musu addini. To saboda haka muna jinjina wasu jami'an tsaro da suka yi wannan aiki, kuma muna fatan za su ƙara zage dantse, kuma ire-iren waɗannan da suke da irin wannan ƙoƙari Allah ya yawaita mana irinsu, kuma Allah ya tsare su, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙarfafe su, ya dafa musu, ya kasance tare da su koyaushe. Sannan kuma muna kira ga su hukumomin waɗanda abin ya shafa da manyan ƙasa su fito su yi Allah wadare da wannan abu, kuma su nuna lalle lalle za a yi wani abu na hukunta waɗanda aka samu dumu-dumu da wannan laifuka, a yi hukuncin da kowa hankalinsa zai kwanta, kuma a ga an ɗauki matakin da irin wannan ba za su sake faruwa ba. Mu ma kuma a junanmu mu yi abin da duk za mu iya wajen tsare 'ya'yanmu da wajen kare wato zamantakewarmu. A duk wani abu wanda aka san zai tabbatar da zaman lafiya a cikin al'umma, yana da kyau a ce mun rungume shi, mun riƙe shi. Ba za mu ziga wani mu ce ya yi wani abu ba, wannan ba ɗabi'ar mu bace. Ba mu yadda wani ya ce zai ɗauki doka a hannunsa ba. A bar waɗanda al'amarin yake a hannunsu, kuma tunda har sun ɗauko wannan aiki, to illa iyaka mu musu fatan alkhairi kuma musu addu'a, kuma mu musu addu'ar Allah ya tsare su, kuma mu kira waɗanda su kuma suke da damar da za su ƙara dafa musu akan wannan aiki, su ma su fito su dafa musu akan sa. Wannan shine abin da za mu yi, amma babu wani wanda ya halatta a addinance ko a dokance ya ɗauki wata doka a hannunsa ya ce zai yi wani abu. Wanda ya yi maka shi ne mai laifi. Allah cewa yake wala taziru waziratun wizra ukhra, wani rai baya ɗaukar laifin wani rai. Mu al'ummar musulmi an samu al'umma ce ta adalci. Allah cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kiyayyar wasu kar ta hana ku yin adalci, ku yi adalci shi yafi kusa da takawa. Saboda haka don wani ya wata kabila ta yi maka ba daidai ba, to kada wannan ya sa ka yi kuɗin goro cewa dukkan wani wanda yake cikin ɗan wannan ƙabilar ne, to a wurinka kai abokin faɗa ne a wajenka, ko kuma kana da iya yi masa wani abin da zai cutar da shi. Wannan ba ɗabi'ar mu musulmi ba ce, ba a san mu da wannan ba. Saboda mu muna tsaye da adalci. Mu adalci a wajenmu wata ƙima ce mutlaka. Ga wanda suka ji fatoyin rahama na satin da ya gabata, na yi magana akan wannan, cewa mu adalci a wajen al'ummar musulmi qima ce khuluqiyya mutlaqa. In aka ce qima mutlaqa ba nisbiya ba, wato a ko'ina a kowane lokaci aka tare da kowa za ka yi adalci. Babu wani wanda za ka ƙi wa adalci saboda wani dalili, a kuma koyaushe ne, a cikin kowane garari ake, to kai dole ka yi adalci. Kun san akwai abin da yake ɗabi'a ce mai kyau, amma akwai a inda ake so ka aji ta, kakka yi aiki da ita. Yanzu misali tawalu'u abu ne mai kyau, yana da kyau musulmi ya zama mai tawalu'u, amma a fagen daga babu maganar tawalu'u. Kana gaban makiyinka wani tawalu'u za ka yi masa? Lokacin da Abu Dujana ya riƙe takobi Da ya karɓa a hannun manzon Allah ya riƙa yin wata tafiya ta ƙasaita. Annabi ya ce wannan tafiyar ba inda ta halatta sai a nan. To kaga tawali'u ki abin nan kima ce khuluqiyya amma nisbiya. Akwai inda za a yi ta, akwai inda ba za a yi ta ba. Gaskiya kima ce khuluqiyya amma nisbiya. Akwai inda ba a son kai gaskiyar, akwai inda aka halatta maka kai ƙaryar. Ba an sani ba? Ba an ce akwai inda kai ka halatta kai ƙarya ba? Ba ka zama maƙaryaci ba kai ka yi ƙarya. Saboda ka iya wannan ɗan lokacin saboda wani dalili ya halatta kai ƙarya, saboda ƙima ce khuluqiyya amma nisbiyya ce. Amma banda adalci, adalci ƙima ce khuluqiyya mutlaqa, babu wani lokaci da aka halatta maka kai zalunci, babu shi, tare da kowaye kuwa, da masoyi da maki da na kusa da na nesa, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, dole kai masa adalci. To wannan shine koyarwar musulunci. Saboda haka don wani yayi mana ba daidai ba, wannan ba zai samu yi wa wani rashin adalci ba. Amma dai kiraye kiraye mu duk waɗanda suka yi laifi lalle a hukunta su, kuma a nuna wa musulmi da aka yi mu wannan abu, a nuna musu cewa an hukunta musu waɗanda suka yi, kuma an ɗauki wani ɗauran mataki na ga cewa an yi wani abu. To wannan shine faɗakarwar da muka so mu yi, da fatan Allah subhanahu wataala ya ƙara tabbatar mana zaman lafiya a ƙasar mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم.
Wannan shine darasinmu na 185 ba da huɗu ba kamar da muka faɗa. Kuma wannan aya, wannan shine darasinmu na uku a cikinta in ban manta ba. Kuma mun tsaya akan gabar da Allah subhanahu wata'ala yake cewa wala hunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf walirrijali alaihinna daraja wallahu azizun hakim. Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin wannan ayar yayi maganar hukuncin matan da aka saki kuma suke yin jini, ya kamata su yi iddarsu, sannan da gargaɗi da Allah subhanahu wata'ala ya yi musu na cewa kada su ɓoye abin da yake cikin mahaifarsu ko kada su ɓoye al'adarsu, matuƙar dai sun yi imani da Allah, sun yi imani da ranar lahira. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya yi maganar kome, wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha. Allah ya nuna cewa haƙƙin kome yana hannun namiji, kuma yana da damar ya komo da ya dawo da matarsa a lokacin da take cikin idda bata gama ba, shine fi zalika din, lokacin da take cikin idda, amma da sharaɗin da Ubangiji ya kafa masa shi ma, in aradu islaha, idan da niyyar gyara ne, da niyyar sulhu, da niyyar daidaito, to wannan ya halatta ya dawo da ita. Amma inda niyyar cutar da ita ne, ya dawo da ita a ƙarƙashinsa don ya ci gaba da gallaza mata, to musulunci bai bashi wannan damar ba. To sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce wala hunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, mata suna da haƙoƙi kwatankwacin wanda yake kansu, ma'ana suna da haƙoƙin da Shari'a ta ɗora wa maza nasu kamar yadda ta ɗora musu haƙoƙin mazansu. A nan wannan gabar tana bayanin haƙoƙi ne da suke tsakanin maza da matayensu. Kowane ɓangare Allah subhanahu wata'ala ya ba shi haƙoƙinsa kuma ya ɗora masa haƙoƙi. Akwai haƙƙin da yake kansa, akwai kuma haƙƙin da yake nasa. Wancan satin mun fara magana akan haƙoƙin miji akan matarsa. Za mu so mu dawo da maganar baya domin mu tattara maganar guri guda. Ba na so maganar ta rabu, an fara ta kuma a ji ƙarshen ta a wani abin nan. So haka za mu dawo baya mu ƙara wato tattauna waɗannan haƙoƙi ko wasu daga cikin haƙoƙin da suke muhimmai na waɗannan ɓangarori na ma'aurata guda biyu, ɓangaren maza da kuma ɓangaren mata. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya maza suna da haƙoƙi akan matansu. Daga cikin haƙoƙin da namiji yake da shi akan matarsa akwai haƙƙut ta'a. Wajibi ne gare ta ta yi masa da'a a cikin duk abin da bai saba wa Allah ba. Haqqut ta'a, ta'atuhu fil ma'ruf. Abin da duk bai saba wa Allah ba, to wajibi ne akan ta ta yi masa da'a matuƙar babu cutarwa, babu cutarwa. Allah yana cewa fa in ata'nakum fala tabghu alaihinna sabila. Idan suka yi muku da'a, to kada ku nemi wata hanyar da za ku cutar da su. Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin hadisi sahihi, hadisi hasan wanda Imam Ahmad da Tabarani suka fitar, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce idza sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafizat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha dukhulil jannata min ayyi abwabil jannati shi'ti. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mace ta yi sallolinta biyar, ta yi azuminta na watan Ramadan, ta kuma kiyaye mutuncinta, ta yi wa mijinta biyayya, to ranar gobe kiyama za a ce da ita ta shiga aljanna ta ƙofar da ta ga dama, ta ƙofar da ta zaɓa. Kaga a cikin wani hadisi aka nuna cewa wa abin ta yi wa mijinta da'a, cewa ata'at zawjaha, ta yi wa mijinta da'a. A wani hadisi ne wanda yake tabbatacce, kuma akwai hadisai ire-irensa da suke tabbatar da haƙƙin biyayya ga miji da yake kan matarsa. Akwai hadisin Abu Huraira a cikin Sahih Ibn Hibban da kuma Al-Mu'jam Al-Awsat na Tabarani. Akwai hadisin Anas wanda yake cikin Musnad Al-Bazzar. Dukkanin suna tabbatar da wannan. Haƙƙi na biyu shine yi masa hidima, musamman hidima hidindimu na cikin gida, abin da ya shafi dafa masa abinci da ainihin kula da shimfiɗarsa da share masa gida, duk abin da as-sakina wato nutsuwa a cikin gida ba za ta samu sai da wannan. To wannan haƙƙi ne namiji akan matarsa ta yi masa wannan. Akwai jayayya da wasu malamai suka yi akan haka, waɗanda suka nuna cewa wajibinsa ne ya jemo mata wacce za ta yi mata aiki, ko wadda za ta yi mata ayyukanta ta yi masa ayyukansa. Wajibi ne ya samu wadda za ta yi mata wannan ayyuka, amma ba haƙƙinsa ba ne ya sa ta ta yi shara ko ta yi girki ko ta yi wanke-wanke ko ta gyara masa shimfiɗa da sauransu. Akwai waɗanda suka ja da wannan. To wannan magana tasu tana da rauni matuƙa da gaske, kamar rauninta kamar yadda Ibn Taymiyyah yake cewa, kamar raunin waɗanda suke cewa ne ba wajibi ba ne akan miji yayi wa matarsa al-mu'asharatu bil ma'ruf, yayi mata mu'amala, wato yayi mata mu'amala ta kyautatawa. Akwai wanda suka ce ba dole ba ne sai ya mata wata mu'amala ta kyautatawa, wato abin da aka ce da shi wajibi kawai yayi mata, abin da ba wajibi ba ne kawai ya fita sha'aninta. Ce wannan magana tasu tana da rauni. To haka su ma waɗannan masu cewa ba za ta yi masa wata hidima a gida ba, sai dai ta nemo mata mai yin hidima, wannan su ma maganar su tana da rauni. Magana ta gaskiya shine miji shugaba yake a gidansa, shugaba yake a gidansa. Ubangiji subhanahu wata'ala ne ya bashi wannan matsayi. Hakanan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbatar da cewa mace a ƙarƙashinsa take, cewa matansu a ƙarƙashinsu suke, awanin cewa awanin ne, ja'alahunna awaniya lakum, Ubangiji ya sanya su kamar fursunoni a hannunku. Saboda haka Wanda duk yake ƙarƙashinka, to kai ke da shugabanci, kuma abin da ya dace a matsayinka na shugaba ya yi maka, dole ne ya yi maka wannan. Wasu suka ce 'yar hidimar da bata taka kara ta karya ba ce za a yi masa, amma dai maganar da take sahihiya shine za ta yi masa hidima bil ma'ruf, wato abin da aka sani cewa mace tana yi a gidanta. Abin da ba a san a al'adance cewa mace ita take yi ba, to wannan ba zai dora mata ba. Amma abin da aka san cewa ita ce mace ce take yi a gida, to wannan wajibi ne ta yi. Amma abin da bai zama urfi ba, ba urfi ba ne, shi ya ƙirƙiro sai ya tilasta mata ta yi masa, to wannan bai kamata ba. A ce in motarsa ta lalace, ita za ta kai masa gareji, ita ce ta tsaya a gyara masa, ita za ta je banki ta ciro masa kuɗi, ita za ta zama kan masinjansa. To wannan in ta ga dama ta yi masa wannan, kyautatawa ce ta ɓangarenta, amma ba ta zama masa dole ba. Saboda abin da yake zama dole ta yi shine abin da al'urf a al'adance aka san cewa mace tana yi wa mijinta a gidan aure. Wannan shine yake zama abin nan. Hatta kai yara makaranta bai zama mata dole ba, saboda wannan ba urfi bane, ba urfi bane, ba al'adance cewa in mutum ya auri matarsa ya auri mai kai masa yara makaranta in sun haihu ba. Amma in ta sa kanta ta yadda za ta yi wannan, ihsani ne, kyautatawa ce ta ɓangaren ta, kamar yadda shi ma akwai abin da bai zama wajibi a kansa ba kuma yana yi mata don ya kyautata mata. Wannan babu laifi aka yi ba. Dan yanzu muna magana ne akan abin da yake wajibi, haƙƙinsa ne, idan ba ta yi ba wannan abin ba zai gyaru ba. Haƙƙinsa ne, idan ba ta yi ba tana da laifi. Amma abin da ya zama ba wajibi ba, kyautatawa ce, wannan idan ta ga ta ma ta yi, to tana da wani lada da za ta yi, za ta samu a gurin Allah. Kuma hidiman nan da muke magana akan ta, hidima ce wacce take kusan daidai wa daida ga kowace mace, ba tare da bambancewa ba. Kowace gwargwadon irin abin da irinta za ta iya yi, gwargwadon irin abin da irinta za ta iya yi. An san akwai irin hidimar da matar da aka aura da ƙauye za ta yi, wacce ta taso a birni ba za ta iya yin ta ba. Akwai hidimar da matar da take ƙarfa za ta iya yi, matar da take mai rauni ba za ta iya yi ba. Wai wannan abin ba zai gyaru ba? Yana bata mun karatu. To wannan ita ce maganar da ta fi zama daidai a cikin maganganun da malamai suka yi, kuma ita ce maganar da da yawa daga cikin magabata da malaman da suka zo daga baya suka goyi bayanta. Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad ya tattauna wannan magana sosai tare da bibiyar maganganun waɗanda suke ƙoƙarin su nuna ba wajibi ba ne, ya musu martani. Abu ne sananne cewa miji Allah subhanahu wata'ala ya wajabta masa wasu abubuwa a kansa da zai yi wa matarsa na ciyarwa da tufatarwa da kula da mazauninta da sauran al'amuran da suka shafi rayuwarta. Allah ya ɗora masa nauyin wannan. To kaga adalci zai hukunta cewa ita ma ta ɓangarenta ta zamana kuma ita ma akwai wani abu da za ta yi, ba kuma abin da za a ce a nan ta yi masa da ya wuce ta hidimta masa a gida. Abin da ya shafi hidimar gida, in aka tashi da safe ta share gida, ta gyara gida, lokacin girki yayi ta ɗaura girki, ɗan yana suna da yara ta ba 'ya'yansu, in shi ma ya dawo daga aiki ko zai fita ya ci. Idan aka gama ci, kayayyakin da aka yi amfani da su a wanke kayayyakin a gyara. Iya wannan hidimar ita ma adalci ya kamata a ci ta yi, amma ba a ce shi zai ciyar da ita, ya shayar da ita, ya samu abin da za su ci su sha, sannan kuma a ce shi zai yi wannan. Idan aka yi wannan, to ta zama ita ce ƙawwama ɗin, ba shine ƙawwam ba. Allah kuma ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Allah ya ɗora maza akan mata, ya ba su shugabanci da matsayi a kansu. To an aka ce a'a, shi zai fita waje ya je wahala ya kawo abin da za a ci a sha, sannan kuma in ya dawo gida zai yi shara, ya tattara kwanuka, ya wanke, ya ɗora girki, ce duk shi zai yi wannan. In zai fita ma sai ya yi wannan.
Sannan ya fita ya ce ga abinci na gama miki, yana nan ki je ki samu akan tebur, in kin ci, in kin gama ci ki tattara mun kwanukan da Allah ki aje mun, in na dawo zan wanki. A ce ya fita waje ya dawo gida ya wannan, anan ba ya masa adalci ba. Kuma an akasa, an juya ayar Alqur'ani, ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, ya zama an-nisa'u qawwamatu 'ala ar-rijal, ya zama shugabancin yana hannunsu. To sannan kuma dole za a samu matsala idan ya zama namiji yayi al-khidmatu adh-dhahira, yayi al-khidmatu al-batina, to dole a samu wani abun ya samu matsala. Yana buƙatar da sassafe ya fita ya je kasuwa, ko ma'aikaci ya tafi gurin aikinsa, ko ɗan ƙwadago ya tafi neman ƙwadagonsa. A ce ba zai yi wannan ba, sai dai ya tsaya gida ya yi ta aikace-aikacen gida. To dole kaga wani abin ya tsaya. Ayyukansa, in ma'aikaci ne, yau ya yi latti, gobe ya yi latti, ko rasa za su. In kasuwancinsa ne, taɓarɓarewa zai yi, lalace, babu abin da zai tafi. Ita kuma zai zan tana kwance a gida, babu abin da take, sai dai a yi a gama a kawo mata. In babu kuma ta tada balli, bata bashi ya je ya nemo ba, amma kuma aka waye gari ya ce abincinmu ya ƙare kuma ba ni da shi, ta tada balli, alhali ita ta riƙe shi a gida ta hana shi fita. To kaga al'amarin ba za su tafi a haka ba. To ko dan wannan kaga dole a raba aiki, shi yayi na waje, ita ta yi na gida. Sannan kuma idan aka kula, Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da yarsa ta zo ta kawo masa kuka koke, Fatima radiyallahu ta'ala anha ta kawo masa koke ga irin halin da take shiga, ga yanayin da take ciki na wahalhalu da take yi na aikace-aikace, ɗebo ruwa da niƙa da sauransu, har abin nan hannunta yana yin kanta. Ta zo ta nemi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an kawo bayi, a ba ta baiwar da za ta taya ta aiki. Annabi baya gida, ta sanar da Aisha radiyallahu ta'ala anha. Bayan zuwan dawowar Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka gaya masa, ya je ya same su har gida, ya same ta da Sayyidina Ali, har ma sun yi shimfiɗa sun kwanta, ya shiga tsakaninsu ya zauna. To shine a lokacin suna ƙoƙarin tashi, ya ce a akwai kwanciyar ku, makanakuma ala makanikuma, ku tsaya, ku tsaya inda kuke. To shine yake cewa ala adullukuma ala khairin mimma sa'altuma idza akhadtuma madaji'akuma aw awaytuma ila firashikuma fasabbiha 33 wahmida 33 wa kabbira 33. Nabi ce bana nuna muku abin da yafi alkhairi sama da abin da kuka tambaya ba. Idan kuka zo kwanciyarku, kuka kwanta a kuma kwancinku, to ku yi tasbihi 33, ku yi tahmidi alhamdulillah 33, ku yi Allahu akbar 33. Fadhalikuma khairul lakum min khadim. Wannan yafi muku hadimin da kuke nema. To shine Ibnu Habib, Abdul Malik Ibnu Habib, ɗaya daga cikin malaman Malikiya, a cikin littafinsa Al-Wadiha, yana daga cikin waɗanda suke cewa ba wajibi bane. A cikin Malikiya akwai waɗanda suka buɗi baki suka ce dole ne miji ya nemo wa matarsa wacce za ta riƙa yi masa girki, za ta riƙa masa shara da wanke-wanke da gyara masa makwancinsa. To shi yana daga cikin waɗanda suka yi tawaye akan wani ra'ayi, cewa shi bai yarda ba. To kuma yake ya kawo wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, yake cewa gashi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hukunci tsakanin Ali ibn Abi Talib da matarsa hina ishtakaya ilaihi al-khidma, lokacin da ta koka da hidimar da take yi masa. Fa hakama ala Fatima bil hikma bil khidmati al-batina. Annabi ya ce to ke Fatima, ki ci gaba da aikin da kike na gida, al'ajin wa tabkh wal farsh wa kansul bait. Ta yi kwaba abin nan, ta kwaɓa talgen da za a yi tuwo, ta yi girki, ta gyara shimfiɗa, ta share gida, wastiqa'ul ma'i, ta je ta nemo ruwan da za a sha, wa amalul baiti kullihi, ta yi dukkan aikin gida. To kaga wannan shine abinda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi ga yarsa, cewa ta tsaya ta yi wa mijinta hidima, kuma ta bar batun ma cewa a kawo mata wacce za ta yi mata aiki.
Duk da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam na da damar ya yi mata wannan, amma bai yi ba. Mun san Asma binta Abi Bakr, Asma binta Abi Bakr da tana ƙarƙashin Az-Zubair ibn al-Awwam, shine mijinta. Ta kasance lokacin da ta aure shi baya da komai sai dokinsa, lam yakul lahu shay'un ghayru farasihi. To ita ce take yi wa dokin wannan abin nan ciyawa, ta kai shi makiyaya, ta bashi ruwa, ta je ta ebo masa ƙwallayen dabino da suka zube suka zuba, ta kwaso masa, ta ɗauko aka, ta yi shara, ta yi waye, ta yi waye. Haka ta yi ta yi. Ta ce ba ta samu sauƙi ba sai lokacin da mahaifinta sai na Abubakar ya aiko mata da wani khadim. Ta ce a lokacin da kamar ya ‘yanta ne. Saboda ita take ta yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa kirawo Zubairu ya ce kai dai azzalimi ne, ka aje mata a gida, maimakon ka je ka nemo mata mai mata hidima, ba kai ba ma har dokin ka ita za ta yi masa hidima. Annabi bai taɓa yin haka ba, bai taɓa yi ba, tun da cewa ya taɓa haɗuwa da ita ta yi kayan abincin doki, har ya nemi ta hau bayan abin nan ɗinsa, ta ƙi yadda. Har Sayyidina Zubair yake cewa dan me ba ki hau ba? Ainihin rashin hawan naki yafi mun ciwo akan wannan abin da kike yi. Sai manzo Allah zan yi wa kishi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce ke ya haka kina matar aure kuma ki fita nemo wa dabba abinci, ina mijin ya tafi? Bai kushe mata ba, duk da ga ta yar Sayyidina Abubakar ce, yar Sayyidina Abubakar ce. To saboda haka wannan shine al-ma'ruf, in ji shi abin da ya ce wannan shine ma'ruf, abin da aka sani lokacin da Alqur'ani ya sauka, ya ce walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. To abin da yake abin da aka sani a cikin su shine wannan. Allah ce to wannan abin da yake kansu yana kansu. Saba ma wannan shine almunkar, shine abin da ba a sani ba. So haka duk matan sahabbai suna yi wa mazajen su hidima. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba abin nan ba. Sannan al'uqudul mutlaqa, dukkan wani yarjejeniya da aka yi ba tare da an shigar da sharaɗi ba, kamar da muka yi bayani a wancan satin, to yana gudana ne alal urf. Inda an yi wata yarjejeniya ba a shigo da wani sharaɗi ba, to wannan yarjejeniya za ta tabbata ne akan abin da aka saba. Shine abin da fuqaha suke cewa al-ma'rufu urfan kal mashruti shartan. An san a al'adance haka abin yake gudana, to ba sai an sharɗanta shi ba. Duk wanda ya bata yarsa aure ya san a al'adance a gidan mijinta ita za ta yi girki, ita za ta yi shara, ita za ta yi wanke-wanke. To ba buƙatar sai in an zo aure sai an gaya masa cewa fa za ta yi waɗannan abubuwa, saboda haka aka sani. To kuma wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu Larabawa a kansa, kuma shine abin da aya ta faɗa, walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Shi wannan urfi din shi abin nan ayar ta yi ishara zuwa gare shi. Saboda ka canza wannan a kawo wani abu, to shine an kawo kuma bakon abu, shine munkar. Akwai su masu ja da wannan suna cewa ai ita Fadima mun yarda ta yi hidima, amma hidimarta tabarru'i ne, wato taimakonsa ta yi sa kai ne, ba wajibi ne, ita ta ga dama ta sa kanta, ihsani ne ta yi masa, ihsani ne ta je tana kokawa. Ka taɓa jin wani abu ihsani kuma aje ana kokawa tana nuna hannunta ya yi kanta? Wani irin ihsani ne wannan? Kuma da ta yi haka, ai da sai Annabi ya kira shi ya ce kai Ali, la khidmata alaiha, ka karasa ta aiki, ba ta hidima, hidima a kanta, wa inna ma hiya alaika, kai ne za ka yi hidima. Annabi sallallahu alaihi wasallam la yuhabi fil hukmi ahadan, Annabi ba yi wa wani mujamala, babu wanda ya isa Annabi ya masa mujamala akan hukunci. Cewa law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha. Cewa wallahi ko yarsa ce ta yi sata sai yanke hannunta. Saboda babu maganar yayi ma wani mujamala.
Ya yi abu wanda wani kawai dan ya ji daɗi, alhalin ba daidai ba ne. Ya ga Asma'u da alaf abincin dabbobi a kanta, ga Zubairu tare da shi, amma bai taɓa ce masa la khidmata alaiha ba, bai taɓa gaya mata haka ba, bai taɓa ce masa wannan zalunci ba ne. Ya bar shi ci gaba da sa ta wannan aikin, sahabbai ma su ci gaba da sa matansu ayyukan duk da aka san maza suna sa matansu, kuma matan sahabbai suna musu aiki da yarda da amincewa da ba tare da jin damuwa ba, ba sa jin tilasta su aka yi. Wani abu ne da ba ma shakka a kansa cewa haka yake gudana. A malikiya, a mazhabar malikiya, za ka ga suna cewa suna bambancewa tsakanin mai kuɗi, mai wadata da marar wadata. Cewa in mai wadata ne, sannan ita kuma matar mata ce da ta fito daga babban gida, to dole ne ya kawo mata 'yar aiki. In mai wadata ne, ita kuma sharifa ce. An ce sharifa ba fa sharifai ba, ana nufin ita wato daga babban gida ta fito, ko ta fito daga gidan sarauta, ko ta fito daga gidan masu wadata, to dole ya nemo mata. Abinda suke cewa kenan. Suka ce amma idan ya kasance shi mai wadata ne amma ita 'yar talakawa ce, to ta yi aiki. Haka suka ce, in ita 'yar talakawa ce ta yi aiki, ai dama a gidansa ma duk wahala suke sha. Wato idan ita ba da niyya ce, sun ce idan da niyya ce to ba dole ya samu mata, in ya sa gana ya samu mata shikenan. Sai suka kuma wani kandagarki suka ce sai dai idan mutane irinsa saboda matsayinsu ba za su so a ce matansu sun yi aiki ba, to anan sai ya samu mata. Aka dai ta kwane-kwane. To mu abinda muke cewa babu bambanci da 'yar manyan gida da 'yar ƙananan gida da 'yar masu kuɗi da 'yar marasa kuɗi, duk ɗaya ne. Saboda kowace za ta yi aiki. In shariftaka ce, akwai shariftaka da ta kai ta Fadima? Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar ta ta yi aiki a gidan mijinta. Saboda babu wani ɗaukaka da wani zai samu ko 'yarsa za ta samu da ta kai ɗaukakar da sayyidatu nisa'il alamin take da shi. Wato abin da zai baka takaici in ka duba babin nafaka a littafanmu na malikiya, abin da ya shafi ciyarwa, ciyar da mace, su da suke rigima akan wannan, in ka ga kuma irin yadda suke magana akan haƙƙin mace ɗin, to gaskiya abu ne da babu wacce za a yi mata wannan bata da balli ba. Shi su ma waɗanda suke rubuta wannan ban sani ba ko a zamaninsu, amma wani abin ba zai yi ba. A ce ba za ka batta ta ci ta, za ka hana ta ta ci tafarnuwa amma bata isa ta hana ka ba. A ce miji yana da damar ya hana matarsa cin tafarnuwa amma ita ba ta da damar ta hana shi. Inda za ka hana ta kai ma ka ci. Duk abin da za ka cutu ita ma za ta iya cutuwa da shi. Don me ita aka ba shi damar ya hana ta, shi kuma aka ce amma ita ba ta da haƙƙin ta hana shi. Sannan duk abin da ta zo da shi a gidan, abin da ta shigo da shi na kayan ɗaki wanda iyayenta suka ba ta shigo da shi, ba ta da haƙƙin ta ɗauka ta sayar, amma in sun mutu ba haƙƙinsa ba ne ya siyo mata su. Haka aka rubuta. Ba ta da haƙƙin ta taɓa su, wa in ta taɓa su za ta rage masa jin daɗi, amma in sun mutu ba wajibi masa wani ya kawo mata wani. To kaga irin wannan wajibinsa ba ne ya kawo mata wani. To da ire-iren waɗannan cewa ba wajibi ba ne ya saya mata kayan kwalliya, su kwalli ba dole ya saya mata kwalli ba, ba dole ne ya saya mata magani ba. In ta yi rashin lafiya ba dole ya saya mata ba. A lokacin ana ƙaho, za ga suna cewa in an mata ƙaho ba dole ya biya wanzamin da ya mata ƙaho. Duk wani abu dai ba dole ya mata ba. Saboda wannan haƙƙin magungunanta suna kan iyayenta. Saboda in ta yi rashin lafiya ta je asibiti, ta biya ta gida, ta karɓi kuɗin ganin likita, ta karɓi magani, ta je. In ta je ta dawo tana buƙatar magani, Panadol take so, za ta paracetamol, ta aika gida a karɓo mata kuɗin magani in ba ta da shi, amma shi ba haƙƙinsa ba ne. In rashin lafiya ta yi tsanani, ya tattara ya kai musu, ya je aje musu, ga ƴar kutan ni ba ta matsa min, ba ni da abin nan. To kuma wannan su suke cewa a nemo mata ƴar aiki. Ka ce duk waɗannan ba haƙƙin miji ba ne ya yi su, kuma kana magana sai an kawo mata ƴar aiki. Saboda kai wannan babin gaba ɗaya akwai gyara a cikinsa, akwai gyara a cikinsa. Saboda haka haƙƙi ne akan miji ya kula da matarsa, cinta da shanta da suturarta da makwancinta, gwargwadon abin da yake kansa. Sannan wajibi ne a kanta, a kan mace, ta kiyaye kanta, ta kiyaye wa mijinta dukiyarta lokacin da baya nan. To ta tsare mutuncinta, ta tsare masa dukiyarsa yayin da baya nan. Allah ce: fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafiza Allah, hafizatun lil ghaibi bima hafiza Allah. Su daga cikin malamai sun fassara wannan da cewa tana kiyaye mijinta lokacin da baya nan a karan kanta da kuma dukiyarsa. Za ta kiyaye mutuncinta yayin da mijinta ya tafiya. Dukiyar da ya bari a gida ba za ta yi almubazzaranci ba, ta lalata masa ba. Shine hafizatun bil ghaib, lil ghaib, masu tsare abin da yake gaibi, wato lokacin da mijinsa yake baya nan. To wannan haƙƙinsa ne a kanta. Sana haƙƙinsa ne a kanta kada ta yadda ta shigo masa da wani gidansa ba tare da izininsa ba. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: la yahillu lil mar'ati an tasuma wa zawjuha shahidun illa bi izni. Ba halatta ga mace ta yi azumi mijinta yana nan, ana nufin azumi na nafila ba na farilla ba, mijinta yana nan face sai ya ba ta izini. Wala ta'zana fi baitihi illa bi izni. Katta yi ma wani izinin shigowa gidansa sai da izininsa. Saboda a nan wannan gaba tana nuna cewa baya halatta ga mace ta yadda wani ya shigo gidan mijinta ba tare da izininsa ba. Wannan haƙƙinsa ne. Ya zo a cikin Jami'ar Tirmidhi, hadisin Amr ibn al-Ahwas radiyallahu ta'ala anhu, a cikin hudubar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ta ban kwana a hajjinsa ta ban kwana, inda yake cewa: fa amma haqqukum ala nisaikum fala yuti'na furushakum man takrahun wala ya'dhanna fi buyutikum man takrahun ko liman takrahun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce amma haƙƙinku akan matanku, kada su yadda wasu su taka shimfiɗarku alhalin ba a san ku ba. Kada su yadda wani ya shigo gidanku ba tare da san kuna so ba tare da kuna so ba. Saboda haƙƙi ne namiji akan matarsa kar ta yarda ta shigo da wani gidansa ba tare da izininsa ba. Sannan daga haƙƙinsa har ila akan ta, kada ta fita sai da izininsa. Kada ta fita ta je ko ina sai ta tambaye shi ya mata izini. Imamu Ahmad, game da ke cikin Mughni, an tambaye shi game da matar da mahaifiyarta ba ta da lafiya, za ta iya zuwa ko da ba izinin mijinta ta dubo ta? Imamu Ahmad ya ce: ta'atu zawjiha awjabu alaiha min ummiha illa an ya'zana laha. Ta yi wa mijinta biyayya shi ya fi zama wajibi a kanta, sai dai in ya mata izini. Saboda haka haƙƙinsa ne. Hadisin Abdullahi dan Umar da yake cikin Sahihain, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa: la tamna'un nisaa huzuzahunna min almasajid idza sta'dhannakum. Kada ku hana mata rabansu a masallatai, kasansu a masallatai na yin sallah a masallaci idan sun nemi izininku. Kaga duk da cewa shari'a ta ba su dama kuma ta gargaɗi mazan cewa kar su hana su, amma sai Annabi ya ce in sun nemi izini. Duk da haƙƙin su ne su fita, amma aka ce su nemi izini. Saboda haka haƙƙi ne akan mace namijinta ta nemi izininsa lokacin da za ta fita. Sannan daga cikin haƙƙoƙinsa shine ansa kiransa, ansa gayyatarsa duk lokacin da ya neme ta zuwa kwanciya. Wannan haƙƙinsa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake cikin Sahihain, hadithin Abu Huraira, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa: idza da'a ar-rajulu imra'atahu ila firashihi falam ta'ti fabata ghadbana 'alayha la'anatha al-mala'ika hatta tusbih. Idan miji ya kirawo matarsa zuwa ga shimfiɗarsa ta ƙi zuwa, Ya kwana yana fushi da ita, Allah zai la'ance ta har gari Allah ya waye. Za ta zama abin da mala'iku za su yi ta la'anta ta har garin Allah ya waye. To kaga ashe haƙƙinsa ne wannan. Sana haƙƙinsa ne in yana gari kada ta yi azumi na nafila sai ta gaya masa gobe za ta yi azumi. Wannan kamar da ya muka karanta a cikin hadisin da ya gabata, hadisin Abu Huraira wanda yana cikin Sahih Bukhari, Nabi sallallahu alaihi wasallam ce la yahillu lil mar'ati an tasuma wa zawjuha shahidun illa bi izni. Baya halatta ga mace ta yi azumi alhalin mijinta yana nan sai da izininta. Ita kuma haƙoƙinta, ko daga cikin haƙoƙinta da suke kan mijinta, a mu'ashara, wato ya kyautata zamantakewarsa da ita. Allah yana cewa ashiruhunna bil ma'ruf fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fi fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fi khairan kathira. Allah ce ku yi kyakkyawan zamantakewa da su. Kyakkyawar zamantakewa shine ka kyautata musu akan abin da ya kamata a ce miji yana yi wa matarsa na kyautatawa. Akwai wani lokaci da zaka ga miji da zai ɗauki kuɗin cefane ya ba wa matarsa, ba ta 500, sai a yi sa'a a kawo mata tumatiri a ranar, ko daga gidansu ko daga maƙota, tumatiri da tattasai, wato cefane dai abubuwan da za ta buƙata ta saya da wannan kuɗin. Sauraka sai ya zama a ranar an samu ɗan rana 200 ba ta shiga cikin cefane ba. Idan ya zo ta ba shi labari sai ce dawo mun da 200 ta, ko in ya tashi gobe sai ce to ki riƙe 200 yau ga 300 zan cika. Wannan baya daga cikin alhusnul mu'ashara. Ita ma arziki ne Allah ya kawo mata, sai ka bar mata, ka ba ta yadda ka saba. Amma akwai wasu mazajen suna nan da wato bin abu keke da keke da kalai da cewa, saboda haka duk yadda aka dan samu sauƙi, dan abin da zai yi saura sai ga ba zai iya bar mata ba. Wani abun yana da kyau ka duba ka ga cewa ita fa in ba ka samu ba samu daga wajen ka za ta samu. Saboda haka abin da dai za a ce ba za a bar ta ta yi ba, a ce ta yi kwange ta hana ta, wato ta riƙa rage kuɗin cefanen yadda abincin ba zai kyau ba, ba za a samu abinci mai kyau ba, ko abin da ya kamata a sa a ciki na gina jiki ba za a sa ba saboda ta samu kuɗin adashi. To wannan shine ba za a yi mata. Amma idan komai zai zama zanzan, za ka zo ka je shi zanzan, dan abin da take ɗan ragewa tana jefa a dashi, kakkai mata bakin cikin wannan. Wannan yana daga cikin husnul mu'ashara, yana daga cikin wa'ashiruhunna bil ma'ruf. Allah subhanahu wataala ce fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Ku riƙe su da kyautatawa, ku riƙe su da kyautatawa. Sannan yana daga cikin haƙoƙin su annafaka, a ciyar da su, a shayar da su, a tufatar da su, a yi musu magani. Wannan yana daga cikin haƙoƙin su. Allah ce liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Mai wadata ya ciyar gwargwadon wadatarsa, wanda aka dan kuntata masa to shi ma da ya ciyar gwargwadon abin da Allah ya bashi. A ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Wanda aka yi masa haihuwa wajibi ne a kansa ya ciyar da su, ya tufatar da su kamar yadda aka sani. Allah ya ɗora masa alhakin ciyarwa da tufatarwa. Allah ya fifita maza ne da wannan, wa bima anfaqu min amwalihim rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Saboda abin da Allah subhanahu wataala ya fifita su da shi, ya fifita sashin su akan sashi, da ba mutum namiji ƙarfi da hangen nesa abin da bai ba wa mace ba. To sannan kuma da abin da zai fitar da dukiyarsa ne ciyar da ita, wannan shi yasa aka bashi shugabanci. To ashe kaga wajibi ne ya bata wannan. Akwai haƙƙinta na sadaki, shi wajibi ne ya biya ta, haƙƙinta ne. Wa atun nisaa sadaqatihinna nihla, za ce kyauta ce Ubangiji ya ce yayi musu da za a karɓa daga wajen ku a ba su. Saboda haƙƙi ne, imma an ɗaura auren akan za ka biya ta, to kada in zamantakewa ta yi daɗi aka ɗau shekaru ka cewa haƙƙin ya mula kenan, tana ta tambaye ka haƙƙin nan nawa, kana cewa ba matsala, amma ka hana ta. Wannan akwai matsala a cikinsa. Sai dai idan ita ce ta ce ta yafe, fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Amma ba ta yafe ba, to haƙƙinta ne a bata. Allah ya ce wannan ladan su ne, haƙƙin su ne, fankihuhunna bi izni ahlihinna wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf.
Saka wannan haƙƙin mace ne. Idan miji ya so sakin matarsa, to shi ma yana daga cikin haƙƙinta a kansa kai ya ce zai kwaci wani abu a wajenta, kai ya ce zai kwashi wani. Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a ata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubina. Ubangiji ya haramta wa miji yayin da zai saki matarsa, abinda ma aka ce shine yayi mata dan abinda yake na mutu'a, fa matti'uhunna 'alal musi'i qadruhu wa 'alal muqtiri qadruhu mata'an bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin ko 'alal muhsinin. Sauraka abinda aka buƙata shine abin nan yayi mata ma wani abu na jin daɗi, duk da cewa ga wani abu na ɓacin rai da zai same ta, to amma ya bata wani abu, to bare kuma shine zai zo yana karɓa. Sannan daga cikin haƙƙinta adamul maili anha, kada ya karkata ya watsar da ita, ya bar ta kal mu'allaqa. Walan tastati'u an ta'dilu bayna an-nisa'i walau harastum, wala ce wala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Ba za ku iya adalci tsakanin matanku ba ko da kun so. Abinda ake nufi da adalci anan, adalci na zuci, ka ji soyayya da ƙauna da waye ki zama daidai wa daida. Babu shakka wacce tafi kyautata maka sai za ka fi jin kafi ƙaunarta. To wannan wani abu ne da ba za a iya cewa ka daidaita wannan ba. Ko wata kullum cikin musguna maka take, kullum ba za ka fita daga gida ba sai ta ɓata maka rai. In ka dawo farkon abin da za ka gani na ɓacin rai za ka gani tare da ita. Wata kuma kullum ka zo abin da zai faranta maka rai za ka gani. Kaga ba za su zama ɗaya a wurinka ba. Saboda ka wannan babu, amma kullal maili shi aka hana. Gaba ɗaya matarka ce amma ka tattara ka tarkata ta ka watsar da ita guri guda, saboda baka kula ta, baka sha'ani da kamar ba matarka ba, to wannan haramun ne, ka shiga haƙƙinta. Sannan yana daga cikin haƙƙoƙinsu alƙasam, a raba kwana, kowace a bata kwananta. Domin aka ce fatadharuha kal mu'allaka, kaga kenan an hana wata kwananta kenan. To wannan wajibi ne akan miji. Hakanan wajibi ne kada ya riƙe ta dan ya riƙa cutar da ita, dan ya riƙa gallaza mata. Allah ce wala tumsikuhunna diraran lita'tadu, kada ku ce za ku riƙe su dan ku cutar da su, dan ku yi ta'addanci akan su. Saboda wajibi ne mutum ya kyautata mata. A baya can abin akwai hadisi na Muawiyah ibn Hakim aw Hakim Muawiyah ibn Hakim an abihi, abun Hakim ibn Muawiya an abihi Muawiyah ibn Haida, da yake Annabi sallallahu, wanda yake tambaya Annabi sallallahu alaihi wa sallama me ya haƙƙin matar ɗayan mu akan sa, ma haqqu zawjati ahadina alaihi. Annabi yake an tut'imaha idza ta'imta wa taksuha idza iktasawta wa la tadrib alwajh wa la tuqabbih wa la tahjur illa fil bayt. Ce me haƙƙin mace ɗayan mu akan sa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in ka ci ka ciyar da ita, in ka yi sutura ita ma ka yi mata sutura, wato ka ciyar da ita ka yi mata sutura. Sannan kada ka ce za ka riƙa dukanta a fuska, wato kada ka riƙa marinta ba ji ba gani. Haka nan wala tuqabbih, kada ka riƙa gaya mata babbakar magana. Wannan ma haƙƙinta ne ka kiyaye. Kada ka riƙa gaya mata al-kalam al-qabih, shine wala tuqabbih. Wala tahjur illa fil bait, kada wani abu ya haɗa ku gaba ɗaya ka ƙaurace ka daina ma zuwa gidan. A'a, ko da za ka nuna mata ɓacin ranka, to ka nuna mata ɓacin ranka a gidan. Ma'ana duk inda ka je ka dawo gidan, kwana tare ku tashi tare. Amma gaba ɗaya ka tattara ka fice gidan ka batta, wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. To waɗanda duk suna daga cikin walahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf. Ai haƙoƙin zamantakewa gaba ɗaya abinda aka dunkule shi aka tattara shi a ƙarƙashin wannan aya, walahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf. Duk wani wajibi akwai muƙabilinsa. Duk wani abin da aka ɗora maka na wajibi, to ita ma akwai wani abu irinsa na wajibi da zai fuskance shi. Haka nan ita ma duk wani abu da aka ɗora mata na wajibi, to ita ma akwai wani abu na wajibi da zai. Shine walahunna mithlu allazi, shine aka yi magana da mithliya. Saboda haka kowanne yana da haƙƙi gwargwadon irin abin da yake daidai da shi, babu wanda aka yi dai shiga haƙƙin wani. Sannan Allah ce walin rijali alaihinna daraja. Lokaci yayi? A ba bismillah. Saboda haka waɗannan a dunkule, dan in aka ce za a yi bayanin kowanne akwai mahallinsu, amma dai a dunkule dai Waɗannan su ne haƙoƙi wanda ya kamata ma'aurata su kiyaye. Idan kuma za a kiyaye wannan, to babu shakka za a samu gida, za a gina iyali waɗanda suke da fahimtar juna da ake zaman lafiya. Allah ya samu dace. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.